Ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yini na 24 ga Ramadan a wannan shekara ta 1418, wanda ya dace da 22 ga watan 1 shekara ta 1998. A jiya idan ba a mamanta ba, mun tsaya ƙarshen aya ta 73: wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayka litaftari alaina ghayra wa idhan lattakhaduka khalila. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 74. Mai Allah ce? 74. Wa in kadu la yaftinunaka min al-ardi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها، وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا.
Kai, haka ne kuwa? Ina jin aya ta baya ce. Wa in kadu, faro daga wa in kadu la yaftununaka, mufta daga hukunto. 73, wa in kadu la yaftununaka an alladhi awhayna ilayka.
Muna karanta yanzu.
Eh, faro ta la yaftununaka, wa in kadu la yaftununaka. Daga dai wanda na nuna maka, ƙyale su.
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره، وإذا لاتخذوك خليلا. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
Wa in kadu la yaftinunaka, saura kiris da sun fitine ka, sun sa ka zame wa tafarkin gaskiya, anil ladhi auhayna ilayka, ka bar abin da muka yi maka wahayi, litaftari alaina ghaira, domin ka kirkiro wani abin daban wanda ba shi ba. Wa idan, inda ko hakan ta faru, lattakhazuka khalila, da sun riƙe ka a matsayin badadi. Ma'ana kafarai suke bijirar ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama shawara cewa addinin musulunci yayi zafi da yawa, hukunce hukuncensa na kalubalantar gumaka da dagutai yayi zafi, amma ya sassauta, su ma su sassauta, sai a haɗu a tsakiya. An gane ko? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai manufarsa ba ne bai canja wani hukuncin Allah, amma yana son yayi amfani da dukkan wata hikima da za ta sa mutane su fahimce shi. To ba lalle ne kuma wani lokacin hikimar ne ya kasance wato Ubangiji zai ƙyale shi akai ba, Ubangiji na iya canja masa zuwa ga abin da yake shine mafi kyau. Shine yake tunatar da shi cewa abin da duk suka yi so suke su kautar da kai daga abin da Allah ya tsora ka akai. An gane ko? Walaula an sabbatnaka, ba dan mun tabbatar da kai ba akan gaskiya, laqad kitta tarkanu ilaihim, hakika ka kusa tarkanu ilaihim, ka karkata zuwa gare su, shay'an qalila, wata yar karkata ko da kaɗan ce. Idan in ko da hakan ya faru, la zakanaka dhifal hayati wa dhifal mamat, da sai mu dandana maka ninkin ukuba a rayuwa, ninkin ukuba kuma a lokacin mutuwa. Thumma la tajidu laka alaina nasira, sannan kuma ba za ka samu wanda zai taimake ka ba a wurin mu, da hakan ta faru. To amma wannan abu Ubangiji ta'ala ya faɗe shi akan haka, abin da za mu fahimta ni'imar Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni'ima ta tasbiti, ta yadda Allah ya tabbatar da shi. Domin laula ɗin nan ai harfin tina'in ne li wujudin, laula wujudu tasbiti laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. Ba dan samuwar tabbatarwar da Allah ya maka kan tafarkin gaskiya ba, ba dan wannan ba da ka karkata zuwa gare su. Yanzu me hana ya karkata? Samuwar wannan. Kenan babu yanda za a iya karkata, sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Yace in ko da ka karkata daga abin da zai faru, tunda kai babba ne, karkata ka sai ta zanto kuma za ta jawo maka babbar hukuma kenan. La zakana ka dhifal hayati wa dhifal mamat. Kamar yadda aka ce da matan Annabi ne, man yati min kunna bi fahishatin mubayyinatin yudha'af la al'azabu dhifayn wa kana zalika ala Allah yasira. In ɗaya daga cikin ku ta yi alfasha.
Ba biyu, an gane ku, ba za a yi mata ɗaya ba kamar yadda ake wa sauran ɗaiɗaikun mutane fararen hula. Ita matar annabi ai tana da matsayi, to kuma ta yi laifi, to kuma sai a ninka mata hukuma kenan. An gane ko? Wai dama sun ce kaba'irur rajul sagiri sagairu, wai saga'irur rajul, kaba'irur rajul sagiri sagairu, wa saga'irur rajul kabiri kaba'iru. Ai kun fahimta ai. Kaba'irur rajul sagiri sagairu, mutumin da baya da matsayi ko yayi babban laifi sai laifin ya zama ƙarami, saboda baya da matsayi laifin ma sai kasa samun matsayi. Wa saghairur rajul kabiri kaba'iru, amma mai babban matsayi ko ƙaramin laifi yayi to sai zama me? Sai zama babban laifi kenan. La zakana ka dhifal hayati wa dhifal mamat. An gane ku? To sai Allah ya
وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا.
Wa in kadu la yastafizunaka min al-ardi, lalle sun kusa su fitar da kai min al-ardi daga cikin gari, daga cikin ƙasar Makka. Li yukhrijuka minha, la yastafizunaka, al-istifzaz ne al-istikhfaf, saura kiris wato da sun yi watsi da kai, li yukhrijuka minha, dan wato su fitar da kai daga cikin garin Makka. Wa idan inda sun ci nasarar su kore ka daga Makka, su da karan kansu ba da izinin Allah ne ka fita ba, la yalbasuna khilafaka illa qalila, ba abin da za su zauna bayan ka illa qalilan, sai zama dan kadan da sai azaba ta riske su. Tunda dama zaman annabi a cikin Makka shi ya hana azaba ta sauka a kansu. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Kasancewar annabi cikin su shi sa bai musu azaba, to idan annabi ya fita kuma sai azaba ta kama su. To shine Ubangiji ke nuna cewa inda a ce sun ci nasarar sun kore ka da ƙarfi da yaji, to da azaba ta sauka a kansu. To amma sai kasance hijira umarni ne, izini ne na Allah yawa annabi hijira ya tafi. Amma duk da hakan kuma sai dai da aka wahalar da su din. Shekara ɗaya da rabi kacal annabi ya da barin su, aka zo aka yi yaƙin Badar, aka kashe mutum 70 cikin manya-manyan shugabannin su, aka ribace mutum 70. Duniya kowa ya ji tarihin Quraishawa ya faɗi wanwar araha, wato cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya lallasa su. Wannan abin kunyin shi suke jin takaici. Sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina, wannan ita ce sunnar Allah ta'ala dangane da waɗanda muka riga muka aiko qablaka tun kafin ka min rusulina cikin manzanninmu. Ma'ana Allah na taimakon su, yana zaunar da su, ya ba su agaji, kuma yana hana saukar azaba a cikin gari in suna nan. In yayi nufin saukar da azaba cikin garin, to shine sai annabawan su fita. Shi yasa duk annabin da za a saukar da azaba a garin su sai da aka ce shi annabin ya bar garin tukuna. Kowane annabi, yanzu misali ka ɗauki annabi Lut, haka mala'iku suka ce masa, suka ce ka tashi ka kwashi iyalinka ka tafi, fa asri bi ahlika bi qita'in min al-layl wattabi adbarahum wa la yaltafit minkum ahadun illa imra'atak innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib. An gane ko? Wala tajidu li sunnatina tahwila. Ubangiji ya ce sunnar mu ba ta samun canji, ma'ana abin da Allah ya saba aiwatarwa game da bayinsa manzanni na taimakon su, na cewa in yi nufin halakar da al'umma su sai ya musu izini sun fita daga garin, wannan sunnar ba ta canjawa. Yadda ta faru ga annabawan farko haka za ta faru ga manzon Allah, haka ta faru ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ta
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا.
Aqimi salata liduluki shamsi, ka tsayar da sallah liduluki shamsi yayin da rana ta karkata. An gane ko? Ila ghasaqil layl, ya zuwa ga lokacin duhun dare, nan ma ka sake tsayar da wata sallar. Karo na uku, wa qur'an al-fajr, da kuma sallan al-fajr. Inna qur'an al-fajr, lalle sallan al-fajr kana mashhudan, sallah ce a bar halarta, mala'iku na halartar lokacin da ake yin ta. Wannan aya ta fayyace mana lokutan sallah gaba ɗaya, sai dai za mu ga abu uku ta faɗa. Liduluki shams, idan rana ta karkata, a nan tana nufin azhar da la'asar, saboda suna yin tarayya cikin lokaci. Karshen muktarin azhar shine farkon muktari na me? Na la'asar, suna tarayyar lokaci, don haka liduluki shamsu ta shafe su biyu. Ila ghasaqil laili, da zuwa wani duhun dare, wannan magariba kenan da isha'i. Wa qur'an al-fajr, da kuma sallan al-fajr. Yanzu kaga sallolin guda huɗu duk sun shiga a nan gurin, sai dai a fayyace dalla, wato guda biyar kai duk sun shiga a nan gurin, sai dai a fayyace dalla dalla. Sai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma zai fayyace idan ka koma cikin littattafan hadisai, ga lokacin kaza, ga lokacin kaza, amma wannan ayan ta yi ishara zuwa gare su bi sifatul ijmal. Tafsil filla filla yana cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina ila ga layl wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhur. To wai shi yasa suke yin saɓani su malamai, wai suka ce sallan al-fajr sallah ce ta yini ko sallah ce ta dare? Me za ku ce? Ita sallan alfajir cikin yini ake yin ta ko cikin dare? Shin sallah ce waqi'atun fil yawmi aw waqi'atun fil lailati? To waɗanda suka ce waqi'atun fil yawmi suka ce ai da rana take ita, aka ce saboda me? Suka ce da aka ce ila gasaqil laili ita bai shafe ta ba, dole sai aka kawo wa qur'an al-fajr. Suka ce kuma abin da yasa muka ce wannan a yini take faruwa, mai azumi idan ya zo lokacin sallan asubahi ya fita daga sabuwar rana, daga tsohuwar rana ya shiga wani yinin daban sabo, ba haka ba ne ba? Yanzu duk mutumin da ya sallan asubahi ta yau, kaga kenan ya riga ya rabu da yau jiya a matsayin Laraba, yana yau Alhamis kenan. Duk jaririn da aka haifa bayan ketowar alfijir, shin dan Laraba ne shi ko kuma dan Alhamis ne? Dan Alhamis ne. Amma kafin alfijir fa dan Laraba ne. Wa qur'an alfajr, sai suka ce ai ba ta cikin gasakin laila ɗin nan. An gane ku? Haka suka ce. Waɗansu kuma suka ce a tana cikin dare ne, tunda har yanzu akwai sauran ragowar dare, bai riga ya gama koranyewa ba sai lokacin da rana ta fito. Allah ce inna qur'an al-fajr, an ce qur'an ana nufin sallan al-fajr, saboda mai liwujubil qira'ati fi salati, saboda wajibcin qira'a a cikin karatu, shi yasa aka yi itlaqin karatu amma ana nufin sallah ta tokan ɗinta, saboda karatun Fatiha wajibi ne cikin sallah, bisa zance mafi inganci cikin dukkanin sallah. Amma akwai riwaya daga Imam Malik ibn Anas yake cewa al-Fatihatu wajibatun fi aktsari salati la fi kulli salati. Ya salam, fi aktsari salati la fi kulli salati. Wai abun nufi idan kai Fatiha a mafi rinjayen sallah to ka biya, ba sai kai a cikin dukkanin sallah ba. Menene wai? Wato idan akwai raka'a guda huɗu, sai raka'an farko har ta zuwa ta uku kai Fatiha, to ta huɗu ba dole bace ba. Domin abin da ake so Fatiha ta shiga cikin mafi kaso mafi tsoka cikin sallah. In ta shiga cikin kaso mafi tsoka ba lallai ne sai ta shiga cikin dukkanin sallah ba. Kun fahimci wannan yaran? Amma wannan maganar sai mai rauni. A gaskiyar al'amari shine dole ne Fatiha a cikin kowace raka'a, sai kawai inda aka yi to gaskiya inda ba za ta shiga ba. To kuma da nan ne shine Imam al-Qurtubi yake cewa an ce Qur'an al-Fajr kuma dan a sake samun wani fiqhun na daban, shine italatul qira'ati fi salatul fajr, tsawaita karatu a lokacin sallan asuba. Yace wa hadha mastaqarra alaihi amalu ahli al-madinati kabiran an kabirin. Yace abin da mutanen Madina suka gada kenan kakanni kakanni har zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan an zo sallan asubahi dogon karatu ake yi. Akwai kuma hadisai da suka yi isharan ana so a karanta karatu kamar a karanta tiwalul mufassal. Tiwalul mufassal shine kamar suratul Hujurat da suratul Qaf da kuma Az-Zariyat da suratul Tur, duk wannan suna cikin tiwalul mufassal. An gane ko? Inna qur'an al-fajr kana mashhuda, lalle sallan al-fajr a bar halarta ce, Ma'ana mala'iku suna halartar lokacin da ake yin ta. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, ya tabbata cikin Muslim, ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad cewa a lokacin la'asar da lokacin asubahi ne mala'iku suke canjin aiki, waɗansu su sauko daga sama, waɗansu su hau wurin Ubangiji ta'ala. Da haka waɗannan sallolin suke da falala na cewa mala'iku na zuwa daidai lokacin da ake yin su. An gane ku? Shi yasa Umar dan Khattab da ya je gona, ya je gewaya gona, ya je ya ga yabanya, yana ta kallon shuka da Ubangiji ya bashi, sai aka yi la'asar a masallaci ta kubuce masa. Da ya dawo ya samu an yi, saboda wai kafaran hasaran ladan da yi, sai ba da kyautar gonar sadaka fi sabilillah. Kamar kana kanti kana sayar da atamfofi, sallah ta kusa kenan, kana sayar da yadudduka, sallah ta kusa, hada hadar sallah ta kan kama, kana sayar da takalma, hada hadar sallah ta kan kama, har la'asar ta wuce baka sani ba. To wai idan ka dawo shikenan sai kai ta Umar kenan, ka ce kantin takalma duk gaba ɗaya da fasar kafin sabilillahi. Wannan Umar yana da ƙarfin imanin da haka, kai ba dole ba ne kai wannan. An fahimta ko? Sai dai ka yi yunkurin ya za ka yi nan gaba kuma kar ta sake kubuce maka. Wa min al-layli fatahajjab bihi nafilatan lak, a cikin wani yanki na dare fatahajjab bihi, ka tashi kai nafila. Al-hujud sukan ce yana ɗaukar ma'anan an-nawm, yana ɗaukar ma'anan al-istiqaz min an-nawm, wato yana daga cikin wato kalmomi waɗanda ake kira al-adad, su ɗauki ma'ana kuma su ɗauki kishiyar wannan ma'anan. An gane ku? Kamar wallaili idza as'as, as'as yana ɗaukan kishiyoyi guda biyu, as'as bi ma'ana akbal, as'as bi ma'ana adbar, yana ɗaukan akbala, yana ɗaukan adbara. An gane ku? To haka al-hujud yana nufin an-nawmu, yana nufin al-istiqaz min an-nawmi. To sai Allah ce wa min al-laili, a cikin wani yanki na dare, fatahajjat, ka tashi kai sallah, nafilatan, fatahajjat bihi, kai sallah cikin sa, nafilatan laka, don ƙari akan falalanka da kake da ita. Idan an ce nafila a harshen Larabci ana nufin ƙari. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila. Lalle Annabi Ibrahim mun bashi da Ishaqa, sannan mun bashi Yaquba, wa Yaquba mun bashi Yaqub nafila, kamar ƙari, dan Yaqub jika ne, Ishaq kuma ɗa ne na ciki, Yaqub kuma jika ne, to sai wannan jikan sai zanto ƙari kenan. An fahimta ko? To menene ma'anar nafila a nan gurin? Shine waɗansu suka ce nafila a nan gurin ziyadatun fil ijab, wato a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wa sallam sallan dare wajibi ce a kansa, amma a haƙƙin al'umma kuma ba wajibi ba ne ba. Wannan akwai riwaya daga Abdullahi dan Abbas. Amma akwai waɗansu malaman suka ce ba mu yadda ba a ce ga wata sallah wajibi akan Annabi in banda guda biyar ɗin nan, domin a daren Isra'i da ya je aka wajabta masa sallah guda biyar, a 50 kai a rage, ya koma, a rage ya koma, har ta dawo biyar. Da aka zo ƙarshen biyar da ya je wajen Ubangiji, abin da Ubangiji ya ce hiya khamsun wa hunna khamsuna ma yubaddalu alqawlu ladayya, hiya khamsun wa hunna khamsuna ma yubaddalu alqawlu ladayya. Yace biyar din ce kuma za a ba da ladan 50, daga yanzu ba canja wata magana kuma. Sai suka ce ba canja wata magana kenan, ba ƙarin wata wajibin sallah akan wace, akan guda biyar ɗin nan. Saboda haka ce ga wata wajibi ce hake ne, sai suka ce su bai sai da wannan ba, ko malaman da suke da wannan fahimta suka ce abin da dai ake nufi nafilatan laka, ƙari ne a kanka. Saboda me? Saboda mu sauran al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam idan muka yi nafilfili, amfanin nafila a wajen mu ta cike gurbin da aka samu da tangarɗar da aka samu a cikin farillu. An gane ku? Sannan kuma ta taimaka wajen kankare waɗansu ƙananan zunubai da mutum ya ɗauka, wanda ba sa cikin haƙƙin bani Adam, suna cikin haƙƙi tsakaninka da Ubangiji. To sallar nafila tana taimakawa wajen kankare wannan. To amma shi Annabi baya da wannan. An gane ko? Farillansa sun cika ko baya da zunuban. Li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimmu ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. To in yayi nafila kuma shi sai a bashi mai kenan, sai zanto nafilatan laka, ƙarin falala bayan falala da zaka samu cikin aljanna. Shine ma'anar nafilatan laka. Abin da zai nuna haka, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, lalle Ubangijinka zai tayar da kai maqaman mahmuda, wani matsayi abin yabo. To menene matsayi abin yabo? Shi da aka ce za a bashi liwa'ul hamdi. Liwa'ul hamdi wata tuta ce zai daga, annabawa su bi shi da dukkan salihai, a matsayin shine shugaba. Waɗansu suka wannan akwai hadisi kan wannan. Waɗansu suka ce za a bashi ash-shafa'atul uzma, Babban ceton nan wanda sauran annabawa ma kowa ya kasa, annabi ne zai yi. To wannan shine maqamin mahmuda din. Waɗansu suka kawo waɗansu maganganun, amma waɗannan guda biyun sun fi fitowa a matsayin zahiri. An gane ku? Wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin, ka rinka cewa ya Ubangiji shigar da ni mashiga ta gari, wa akhrijni mukhraja sidqin, ka kuma fitar da ni mafita ta gari, wa ja'al li min ladunka sultanan nasira, ka sanya mun sultanan, wato wata dama ko wani iko, nasiran wanda zai taimaka min min ladunka, daga gare ka. To wajen fasaran wannan waɗansu suka ce adkhilni mudkhala sidqin, ka shigar da ni mashiga ta gari, yayin da annabi kenan ya fito daga Makka zai je Madina, yana roƙon Allah ya shigar da shi mafita ta gari. Akhrijni mukhraja sidqin, yayin da ya fito daga Makka a fitar da shi daga mafita ta gari, san a shigar da shi mashiga ta gari, mashiga ta gari a saukar da shi Madina, mafita ta gari ya fito daga Makka lami lafiya ba tare da kafirai sun gan shi ba, ballantana su masa ta'addanci. To wannan Allah ya ba shi wannan cewa ka rinka roƙa. An gane ku? Adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Waɗansu suka ce a'a, adkhilni mudkhala sidqin suna nufin wajen shiga kabari kenan, shigar da ni mashiga ta gari, ma'ana kyautata mun makwanci na cikin kabari. Wa akhrijni mukhraja sidqin, fitar da ni mafita ta gari, ma'ana ranar tashin kiyama ba ni matsayi matsayi na gari. Waɗansu suka fassara shi da haka. Waj'al li min ladunka sultanan nasira, ka sanya mun sultan. To idan an ce sultan yana ɗaukar ma'anan ko hujja ta Qur'ani, wato hujja ta dalili na shari'a kenan, ko kuma sultan yana nufin ƙarfi. To shi yasa malamai suka ce nan gurin tunda ya ce nasiran, wato ƙarfi yake buƙata Allah ba shi, ma'ana yana roƙon Allah ya ƙarfafa masa gwamnatinsa ta musulunci ta yi kwarjini dan a samu tsayar da dokar Ubangiji ta'ala. Saboda ayoyin Qur'ani kadai ba sa wadatarwa wajen kawar da barna, sai kuma da takobi. Ga aya ga takobi, saboda mutane iri biyu ne, wani da an karanta aya sai ya ji, sai ya sallama, sai ya wa Allah da manzansa biyayya. Wani ko an karanta sai ya kunnan uwar shegu, sai ya ga sanda, sai ya ga gora, sai ga doka, sai ga ɗan sanda da kulki a kansa. To wannan shine sultanan nasira. Shi yasa mulki haka ya gada, dole sai da guda biyu, ga hikima ta siyasar gudanar da jama'a, sannan idan waɗansu suka yi kuma ba daidai ba a yi musu duka. Ka'idar mulki kenan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce so da dama Ubangiji yake zartar da waɗansu al'amurra ta hanyar sarki, irin abin da baya zartar da shi da Alqur'ani. Qur'ani sai ayi ayi aiki, amma idan aka ga yan sanda da kulaki da hular kwano, to shikenan kuma. To shi yasa in za a iya sarrafar da mulki ta hanyar gaskiya shikenan. In ba irin wannan dokar a cikin kasa ba da za a samu zaman lafiya. Abin da yasa mutane ke kare doka yanzu ya zama ado mutum ya kare doka, saboda idan ya karya ba abin da za a yi masa, ba abin da za a ce doka ta hana yiwuwarta a wannan kasa, ba kuma abin da za a ce baya yiwuwa din, ba mai yiwuwa ba wanda baya yiwuwa. Kawai abin da yake faruwa shine duk abin da kaji an ce baya yiwuwa to a wurin waɗansu ne baya yiwuwa, duk abin da aka ce kuma yana yiwuwa to a wurin waɗansu ne yake yiwuwa. Za a tilasta ta ce su yi, amma waɗansu ba za a tilasta su ba. To sai Allah ce ko
وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
Wa qul, ka ce da su, ja al-haqqu, gaskiya ta riga ta zo, wa zahaqa al-batil, kuma ƙarya ta kau, innal batila kana zahuqa, lalle ita ƙarya dama mai guduwa ce, ba ta tsayawa, ba ta tabbatuwa wuri guda. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya rinka karanta wannan aya daidai lokacin da aka yi fatahu Makka. Ya shigo cikin ɗakin Ka'aba ya samu gumaka, adadin gumakan adadin kwanakin shekaru, adadin kwanakin shekara, kwanakin da ke cikin shekara nawa? 360. To haka gumaka a makara a ɗakin Ka'aba 360. Annabi sallallahu alaihi rinka sa sanda yana ture su, yana kifar da suna cewa ja al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Wa nunazzilu min al-qur'ani, muna saukarwa daga cikin wannan alqur'ani. Suka ce min ɗin nan ba ta bi'idiyya bace ba, min ce bayaniya, ba wai min ba'd al-qur'ani ba, a'a, min jami'il qur'ani ne. Muna saukarwa daga dukkanin alqur'ani Ma huwa shifa'un, abin da yake waraka ne, wa rahmatun, da kuma rahama, lil mu'minina, ga mummunai. Domin idan ka ce min ce tabi'idiyya, sai zanto wani sashi ne na Alqur'ani ke zama waraka, wani sashin baya zama. To shi yasa suka ce min ce bayaniya. An gane ko? Wala yazidu zalimina illa khasara, amma baya karawa azzalimai komai sai tabewa. Waraka iri biyu ce, ko warakan zuci ko warakar gangan jiki. Waraka ta farko da za ta fara shiga ƙarƙashin aya ita ce warakan zuci. Zuciya ta waraka daga dattin shirka, daga dattin bid'a, daga dattin hubbu shahawat. To zuciya tana waraka daga wannan yayin da ya kasance an karantar da ita Alqur'ani ta fahimta. Girman kai, jijji da kai, yayin da aka karantar da mutum Alqur'ani ya fahimta, ya ga kissoshin mutanen farko, ya ga kissoshin mutanen yanzu, ya ga labarin abin da zai zo na wuta da aljanna, to sai yi kyau, sai zuciyarsa ta yi kyau, sai ya ga mutum ya gyara halayyarsa. To ya zama shifa'un kenan. To wannan shifa dangane da zukata kenan. Qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifa'un lima fi suduri. To kuma sai shifa na al'abdan, waraka na gangan jiki. Qur'ani mai girma yana zama waraka na gangan jiki, kamar yadda aka samu daga wajen salaf da dama, idan wani abu ya faru mutum ya karanta ayar Qur'ani ya roki Allah da ita, ko mutum ya karanta ayar Alqur'ani mai girma ya tofa cikin ruwa ya sha. Duk wannan ya gabata a cikin salaf, duk sun yi wannan. To sai zanto shifa'un lil abdani, ko mutum ya rukuya da ita, kamar yadda kwanaki da muka manta ba muka karanto hadisin da ke cikin Bukhari na mutanen da suka yi tafiya suka samu wani maciji ya sare shi, ko suka karanta masa suratul Fatiha. To wajen Qur'ani ya zama shifa'un lil abdan, wannan yana yin amfani har ga kafirai. Ko kafiri ka karanta masa Alqur'ani ka tofa masa da nufin yabin nan, zai iya warkewa. An gane ko? Amma shifa'un lima fi suduri wannan khasun lil mu'minina, kafirai ba sa iya amfanuwa da wannan, sai wanda Allah ya rubuta zai zama mu'mini, to sai ya saka amfanuwa da wannan. An gane ko? Wala yazidu zalimina illa khasara. Dan wancan hadisi na Bukhari wanda aka ce an yi wa wannan mutumin magani da suratul Fatiha, sun tofa masa ya warke daga gobar da maciji ya saka masa, ai ba musulmi ba ne ba. Ku karanta hadisin da kyau, ba musulmi ba ne, amma suka karanta masa kuma suka karɓi lada. Yanzu kenan idan aljani ya kama wani Kirista ko ba Yahuda ya zo ce ka masa ruƙuya, ya halatta kai masa, ba wani abin nan. Sai Allah ce:
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
Wa idza an'amna 'alal insani, idan mun yi ni'ima bisa ga dan adam, ni'imar dukiya ko ta lafiya, a araba, sai ka ga ya kawar da kai, ya ki mana da'a ko biyayya, ya ki mana godiya bisa ga ni'imar da muka yi masa. Wa na'abi janibi, sai ya nesanta da ɓangaren jikinsa, ma'ana ya kawar da kai ya kara nesanta. Wannan na'abi janibihi kamar taukidi ne na a'rada, domin a'rada na nufin nesanta, na'abi janibi kuma taukidi, duk ma'anar su ɗaya. Wa idza massahu sharru, amma lokacin da wani sharri ya shafe shi, kana ya usan, sai ka ga ya zanto kamar mai ɗaya bai tsammani. Wannan dai hoton da wannan aya take bayarwa shine abin da sauran ayoyi suka bayar dangane da ɗan adam wanda yake butulu, dangane da ɗan adam wanda yake ba musulmi na gari ba. Idan yana cikin ni'ima to sai ya girman kai, amma in tsanani ya samu kuma sai zo na koma zuwa ga Allah ta'ala. To kuma so ake kazanto mai koma zuwa ga Allah a cikin kowane irin hali. An gane ko? Fil basa'i wad darra, kazanto mai koma zuwa ga Allah. Sai Allah ce: kul, ka ce da su, kullun ya'malu ala shakilati, kowanne ya aiki ala shakilatihi, a bisa ga siffar da yake aikin sa. In ni na kira ku kun kiji, kuna ganin naku ne daidai, to shikenan kowa zai aiki a bisa ga tsarin sa. Fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila, Ubangiji shine mafi sanin waye wanda yake kan tafarki. Wannan kawai a taslimul jadali ne, amma in ba haka ba ai annabi ya san, kowa ma dai ya san musulmai su ne ke kan tafarkin gaskiya, wanda ba su kuma ba kan tafarkin gaskiya ke ba. Amma kana sallamawa abokin magana a ragaman lizzami na batu, ka ce masa ka je, in ka ga ya taurin kai, ka ce masa ka je ka yi naka, ni in je in yi nawa, mu gani ni da kai waye wanda yake kan gaskiya. Ba wai dan baka san wanda yake kan gaskiya ba, ai ka sani. To sai ce mi?
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا. إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا.
Wa yas'alunaka anir ruhi, suna maka tambaya dangane da ruhi, wai menene ruhi? Qul, ka ce da su, ar-ruhu min amri rabbi. Ruhi sanin yadda yake, sanin a ina yake, wannan yana cikin al'amarin Ubangiji na, yana cikin sha'anin Ubangiji, banda Allah ba wanda ya san menene ruhi ko a ina ruhi yake. An gane ko? Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ku dai ba abin da aka ba ku na ilimi illa qalilan, face sai dan abu kadan wanda bai taka kara ya karya ba. To akwai hadisai guda biyu. Hadisin farko na Abdullahi dan Mas'ud, ya ce muna tafiya tare da manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama a Madina, ya dogara da wani sanda na itacen dabino, sai ga taron Yahudu suka gan shi, sai suka ce ku jefa masa wata tambaya ku ga ya zai ba ku amsa ko ba zai, ku tambaye shi dangane da ruhi. Sai suka tambaye annabi menene ruhi? Abdullahi dan Mas'ud sai na ga annabi yayi shiru, sai na fahimci lalle wahayi ake saukar masa. Ana gama saukarwa sai ce wa yas'alunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Suka ce ka gani da mun ce kar ku tambaye shi, kar ku tambaye shi, to ga irin ta. To wannan hadisi yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim. Akwai wani hadisin da ban riwayan Abdullahi dan Abbas, shi kuma ya ce Quraishawa ne suka rasa wata tambaya ta kure za su yi wa annabi, sai suka aika da delegation zuwa ga Yahudu cewa ku ne masana malamai, ku koya mana wata tambaya ta ƙuri'a, ya za mu tambaye shi don mu kure shi. Sai Yahudu suka cewa Quraishawa ku tambaye shi menene ruhi. Sai Quraishawa suka cewa annabin menene ruhi. Sai Allah ya saukar da wa yas'alunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Waɗannan hadisai biyu, ɗaya dai na cikin Bukhari da Muslim, Abdullah da Mas'ud, wannan ba magana da jawaz al-qantara ya riga ya inganta ta ko ina. Na biyu ma ingantacce ne. To amma abin nufi a nan gurin, hadisin Abdullahi dan Mas'ud na nuna an yi wannan tambayar a ina? A Madina. Dan Yahuda ne suka tambayi annabi, ba ko Yahudu a Makka sai a ina? Hadisin Abdullahi dan Abbas kuma yana nuna an yi wannan tambayar a ina? A Makka. Suratul Isra'i gaba ɗayanta daga farkon ta har ƙarshen ta yar ina ce? Sura ce Makkiya. To ya za a yi kenan? Kuma hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya fi ƙarfin inganci sama da hadisin Abdullahi dan Abbas. Dan abin da Bukhari da Muslim suka ruwaito, ko Bukhari kaɗai ya ruwaito, ba a kwatanta shi da ruwayan Ahmad ko da ruwayan Tirmidhi ko Abu Dawud ko wani malamin hadisi daban ta fuskar ƙarfi. Saboda haka ba a kwatanta su da juna. To amma yaya za a yi kenan? Ga hadisin Abdullahi dan Mas'ud kuma yana nuna a Madina ne abin ya faru, kuma suratul Isra'i Makkiya ce gaba ɗayanta, kuma hadisi ne ingantacce. To shine suke cewa la mani min nuzul aya marratayn, aya na iya sauka sau biyu, ta sauka a Makka kuma wani dalili ya sake faruwa a sake saukar da ita a Madina a maimaita ta. An fahimta ko? Akwai ayoyin da sun samu irin wannan tsarin, kamar suratul Fatiha tana ciki, wannan tana ciki bisa ga zancen waɗansu malamai, da kuma waɗansu ayoyi daban-daban waɗanda aka yi musu wannan, wanda sun sauka sau biyu. An gane ko? To amma yanzu menene ruhi? Wajen fayyace menene ruhi, waɗansu suka ce ruhi shine mala'ika Jibril, waɗansu suka ce ruhi shine rayukan bani Adam. Kowane ɗan adam yana da ruhi a jikinsa, ko kowane ɗan adam yana da rai. To wannan rai ɗin a ina yake? Ba ka da wani likita da ya san inda rai yake. Duk kama ne a ƙwaƙwalwa yake, kamar yadda masu ilimin falsafa suka faɗa. Masu ilimin filosofi na kasan Greek suna tunanin kamar rai yana cikin ƙwaƙwalwa. Shin a cikin zuciya yake kamar yadda waɗansu likitocin suka faɗa? Shin a hamata yake? A cikin huhu yake? Allahu a'lam. Ba wanda ya san inda ruhi yake, amma kuma akwai shi. Kuma za a zare shi, dan an zare shi kuma ba dan adam. An gane ko? To yanzu wannan kadai ba ya isa gajiyar da mutane ba. Qul ruhu min amri rabbi. Sanin ruhi wannan auren Allah kadai yake.
Waɗansu malaman suka fasar ruhi a nan suka ce mala'ika Jibril, waɗansu suka fasar ruhi cewa a akwai wani mala'ika babba shine sunansa ruhu. Waɗansu ma kuma suka ƙara suka ce akwai wani mala'ika babba mai kawuna 70,000, kowane kai akwai fuska 70,000, kowace fuska akwai harshe 70,000, kowane harshe na tasbihi su 70,000. Me matsayin wannan hadisin? Ai ya kamata ku ce mawdu'i. Ai ɗanɗanan sa shine irin wanda Imamu Suyuti ke cewa irin hadisin da ƙanshin sa ma ya sai nuna maka hadisin ƙarya ne. An gane ko? Qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ba abin da aka baku na ilimi sai dan kadan. Wala in shi'ina lanazhabanna, Allah ce wala in shi'ina, inda mun so, lanazhabanna billazi awhayna ilayka, da sai mu tafi mu tafiyar da abin da muka yi maka wahayinsa. Thumma la tajidu laka bihi alaina wakila, sannan ba za ka samu wani mataimaki ba a kanmu da zai sake mayar ma da abin da aka yi maka wahayin in mun tafiyar da shi. Amma illa rahmatan min rabbik, sai dai rahama ta hana mu tafiyar da shi din saboda rahama gare ka. Inna fadlahu kana alayka kabira, lalle falalan Allah gare ka falala ce mai girman gaske. Da haka ba zai ƙwace ma annabta ba, ba zai ƙwace ma manzanci ba, ba zai gusar da abin da maka wahayinsa ba, tunda dai wannan rahama tana nan. Sai ce
قل إن اجتمعت
قل إن قل
نعم. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Kul ka ce da su la in ijtama'atil insu wal jinnu, da a ce yan adam da aljanu gaba ɗaya za su haɗu ala an ya'tu bi misli hadha alquran, kan su kawo kwatankwacin wannan qur'ani mai girma, la ya'tuna bi mislihi, to ba za su iya kawo kwatankwacin sa ba, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da sashi su zai kasance mataimaki ga sashi. Wannan na nuna mu'jizan qur'ani. Duk duniya inda za ta taru akan a kawo kwatankwacin qur'ani ba za a iya kawowa ba. Wannan mutum da aljan kenan. Haka in za a ce a kawo surori guda 10 ba za a iya ba. Am yaqulu naftarahu qul fa'tu bi ashri suwarin mislihi muftariyat. Ko da sura 10 Laraba sun kasa kawowa. Aka dawo takara zuwa ga sura ɗaya, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislihi. A kawo sura ɗaya duk duniya aka kasa kawowa. Sai qur'ani ya zamanto gagara koyo, ya zanto gagara ba daudin littafin da ba littafin da yake kwatankwacin sa. Yanzu duk kai ne zaka je UTC ko ka je Talaram, ka je inda aka ajiye waɗansu Nobel ana sayarwa, sai ka ga wani Nobel ya burge ka, ka sayo da kuɗi tsada, ka sa ƙarƙashin fulo, ba ka son kowa ya gani da abokananka. Amma idan ka karanta sau ɗaya, sau biyu, sau uku, shikenan ya fita daga ranka. Wata rana sai mu gan cikin kwandon shara. Ka je ka sayo wata mujalla ko ka sayo wata jarida, lokacin da ka sayo ɓoyewa kake karo ne sai da Allah ba ni in gani. Amma bayan kwana biyu shikenan kuma ka je ka ba mai kosai, a kulle kosai da ita, ta riga ta fita daga ranka, labarin ya gimshe ka, ya gundure ka. Amma suratul fatiha kullum alal aqalli ka karanta ka dan ka karanta su 17. Amma har yanzu in wani yaro da ya iya karatu ya tashi zai karanta fatiha, sai ka ji kuma tsikar jikinka na tashi. Ka duba za a zo sallah a karanta fatiha a raka'an farko, a karanta a raka'a ta biyu, kuma duk mutane ba su gaji ba. In an zo tarawihi ko tahajjud, ko wace raka'a a karanta fatiha. Har yanzu da an je wala dalin ko kana gingidi sai ka ce amin, sai ka sake koma ko ba haka ba ne. To mu'jizan qur'ani kenan, la yatuna bi mithlihi walau kana ba'duhum li ba'dhin zahira. Wa laqad sarrafna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathal. Hakika mun sarrafa wa mutane a cikin wannan alqur'ani kowane dangi na misali. Mun buga misali da sauro, mun buga misali da gidan gizo-gizo, mun buga misali da kalima tayyiba, an gane ko, mun buga misali da kalima khabisa. Shine darabna lin-nas fi hadha alqur'ani min kulli masal. Kowane misali mai jan hankali an buga misali a kansa cikin wannan alqur'ani. Amma fa ba aksarun nasi, da yawan mutane sai suka ki, suka yi taurin kai, illa kufuran, kawai suka ce su dai kafirci za su tsaya kai. Sai ce
وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Wa qalu, suka rinka cewa, lan nu'mina laka, mu ba za mu taɓa yin imani da kai ba, hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a, har sai ka bubbugar mana min al-ardi, daga cikin idan kasa, yanbu'an, wata mabubbuga ta ruwa. Ma'ana yadda mu mutanen Makka muke cikin sahara, wadin ghairi zi zar'in, wani wuri wanda shuka ba ta fitowa, to ka bubbugar mana da wata mare mari na ruwa, mu ga ruwa na fita ko ina, sannan mu yadda kai manzo ne. Aw takuna laka jannatun min nakhilin, ko muga kana da wata makekiyar gona, min nakhilin, ta dabinai, wa inabin, da kuma inabi, gonar dabino da gonar inabi, fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira. Idan yaso fatufajjira al-anhara, kuma sai ka bubbugar da al-anhara, wato koramu, khilalaha, a tsakiyar wannan gonar, tafjiran, iyakacin bubbugarwa, muga ko ina ga mare mari na ruwa suna gudana. To idan kana da gona makamanciyar wannan, to mun riga mun san lallai kai manzo ne. Aw tusqita samaa, ko kuma in ba tsoro ba to ka rufto mana da sama, kama za'amta alaina, kamar yadda kariya cewa in an ga dama za a iya rufto da sama, kisafan, muga wani ɓangare nata ya falgato ya fado. Aw ta'ti billahi, ko ka kawo Allah, wal mala'ikati kabila, kuma da mala'iku mu gansu kiri da muzu, mu'ayanatan, muqabalatan kenan. Ko kuma kabilan ya kasance ajujuwa na mala'iku, ga wannan ajin, ga wannan ajin, ga sanan sahu sahu, mu ga ka zo da su, ga Ubangiji kuma na ba da shaida, ga mala'iku, kuma ga gonar dabino, ga inabi. To shikenan, idan mun ga haka ce eh, to kuma kai manzo ne, eh, manzo ne kenan. Aw yakunu laka baytun min zukhrufin, ko kuma ya kasance kana da wani gida min zukhrufin, na zinariya. Aw tarqa fi sama, ko muga ka hau wata matattakala zuwa sama. Walan nu'minu liruqiyyik, in ma ka taka ba za mu taɓa yin imani da matattakalar da ka hau ka je sama ɗin ba, hatta tunazzila alaina kitaban, har sai ka saukar mana da wani littafi na qara'uhu da za mu karanta. Kowa a bashi littafin shi daban. Bal yuridu kullu imri'in minhum an yu'ta suhufan munashshara. Wai kowa sai ya bashi littafin sa, amma ya za a tara mutane akan littafi ɗaya? Kai a baka naka, wai shi ma a bashi nashi, kowa ma a bashi nashi. Idan ya so, so adadin yawan ku, so adadin bautar ku kenan, kuma samfur samfur na bauta ba iyaka kenan, tunda littattafai sun zama bamban. Kaga kenan saɓani ba iyaka. Yanzu ma da littafi dai ana saɓani, to balantana aka samu littafi so adadin mutane, ai ba hikima ciki kenan. Sai Allah ce kul, ka ce da su, subhana rabbi, sarki ya tabbatar ma Ubangiji na. Me yake nufi? Yana nufin siffofin kamala sun tabbata ga Ubangiji, siffofin tawaya da gajiyawa sun koru ga barin Ubangiji. Ma'ana ko a itikadin ku ababan nan da kuka roka Allah ba zai iya yin su ba in ya ga dama, ni ko na tabbatar zai iya yi. Da haka itikadin ku na ganin kamar kun kure ni Allah ba zai iya yi ba, wannan kansa dangana ma Allah tawaya ne. Dan haka sai aka ce subhana rabbi, Allah ko ya fi ƙarfin a jingina masa tawaya. An gane ku? Yace hal kuntu illa basharar rasula, ai ban zama komai ba face dai basharan dan adam, rasulan kuma manzo, wanda dama dukkan waɗanda suka taɓa zuwa cikin annabawa kowanne ɗan adam, ba wani wanda yake cikin mala'iku, dukkanin annabawan da aka
أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا. قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Wa ma mana annasa an yu'minu, ba abin da ya hana wasu cikin mutane su yi imani illa an qalu, face dai kawai sun ce, wato idh ja'ahum al-huda, yayin da shari'a ta zo musu, ba abin da ya hana karɓan shari'ar nan illa an qalu, face kawai su rinka cewa a ba'atha Allahu basharar rasula, shin yanzu Allah zai tashi turo manzo sai kuma ya turo dan adam? Wai shine hujjar, wai abin da yasa ba za su yi imani ba, dan me aka turo mutum, da sai a turo mala'ika. Suka rinka cewa ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nazira aw yulqa ilayhi kanzun aw takuna lahu jannatun ya'kulu minha. Shi yaya annabi zai rinka tafiya kasuwa? Yaya annabi zai rinka cin abinci? Wa turo mala'ika mana. Sai Allah mayar musu da martani a can, wa ma arsalna qablaka min al-mursalin illa innahum la ya'kuluna ta'am wa yamshuna fil aswaq. Ai dukkan annabin da aka taɓa turowa yana cin abinci, yana zuwa kasuwa ce fa ne. Duk annabi ba taɓa turo mala'ika ba. To wa ma zo a ba sallahu bashar rasula, ita kul ka ce da su law kana fil ardi mala'ikatun, da a ce a ban kasa ɗin nan mala'iku ne yamshuna suke tafiya kai kawo cikin kasa, mutma'innina, suka mai da kasa wurin zaman su, suka natsu da ita, lanazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula, to da sai mu saukar da mala'ika ya zanto shine manzo alaihim akan su daga sama. Kul ka ce da su kafa billahi shahidan baini wa bainakum, Allah ya isa shaida tsakanin ni da ku cewa waye ke kan gaskiya. Allah ya isa shaida tsakanin ni da ku cewa na isar ku ne ba ku ji ba. Innahu kana bi ibadihi khabiran basira, lalle Ubangiji ta'ala gami da bayansa ya kasance khabiran, wanda zai ba su labarin abin da suke ciki, basira, mai ganin su, ya san kowa abin da kowa yi. Sai ce
ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا. ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أإذا كنا عظاما وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Wa man yahdillahu, dukkan wanda Allah ya shiryar da shi, duk wanda Allah ya kaddara masa shiriya da karɓan gaskiya, fa huwal muhtad, to wannan shine shiryayye. Wa man yudlil, wanda ko Allah ya batar da shi, falan tajid lahum awliya min duni, ba za ka taba sama masa masu jibintar lamarinsa ba min dunihi, koma bayan Allah, waɗanda za su taimake shi ko su sa masa shiriya. Wa nahshuruhum, su kafare za mu tashe su yawmal qiyama, a yinin nan ranar tashin kiyama za mu tashe su ala wujuhihim, suna tafiya da fuska. Yanzu ba wani wanda ya taba ganin gwanin tafiyar da yake tafiya a fuska, ya kasance kafarsa na sama, hannunsa kuma na sama, fuskarsa ce kawai yake tsalle da ita. Wa nahshuruhum yawmal qiyamati ala wujuhihim, za su tafi akan fuska. Allah ya tsare mu. Umyan, suna makafi, wa bukman, bebaye, wa summa, kuma kurame. Bukman wanda ba sa iya magana kenan, bebe. Summa kurma wanda baya ji idan an yi. Haka Ubangiji zai take su. Yadda a nan suka makancewa gaskiya ba su bi ta ba, Yadda a nan gurin suka kurance mata ba su saurare ta ba, yadda a nan gurin suka bebance ma gaskiya, ba sa iya furucin gaskiya a bakin su sai sharri, to haka ranar tashin kiyama sai a hana su ji da dukkan waɗannan gaban. Ma'awahum jahannam, makomarsu ita ce wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Akwai hadisin Anas dan Malik ya ce an tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yaya za a yi bil adama yayi tafiya akan fuska? Sai annabi ce innal ladzi amshahum ala arjulihim qadirun ala an yumshiyahum ala wujuhihim. Wanda ya ba su ikon tafiya gidan duniya akan takon kafa shine kuma zai ba su ikon tafiya a fuska. Duk wanda ya gani zai kallo kenan. Allah sa ba mu ciki. Kullama khabat zidnahum sa'ira, ita wutar jahannama kullama khabat, duk lokacin da ta dan lafa haka, zidnahum sa'ira, sai a ƙara rura ta, sai mu ƙara mata hauhawa. Zalika, hakan ko zai faru akan su, bi annahum jazaohum, shine sakamakon su. Saboda mai bi annahum kafaru bi ayatina, saboda sun kafirce mu ayoyinmu. Wa qalu, ga irin abin da suka ringa faɗa, a idza kunna izaman, yanzu idan mun riga mun zama kasusuwa, wa rufatan, mun rididdige cikin ƙasa, a inna lamabusuna khalqan jadida, yanzu kuma za a sake tashin mu kuma wata sabuwar halittar daban. Haka suka riƙa cewa. Salatin.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا.
Awalam yarau, shin ba sa gani, anna Allah allazi khalaqa as-samawati wal arda, Allah nan wanda ya halitta sammai da ƙasa, qadirun ala an yakhluqa mislahum, mai iko ne bisa ga halittan kwatankwacin su. Ana buga musu misalin abin da ya fi su girma shine sama, shine ƙasa. A antum ashaddu khalqan am as-sama? La khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Halittan sama da halittan ƙasa ai shi yafi girma. To Allah da yayi wannan kuma sai ya kasa halittan ka kai dan adam? Qadirun ala an yakhluqa mislahum wa ja'ala lahum ajalan la rayba fihi. Sana Ubangiji ya sanya musu wani ajali, lokaci, la raiba fihi, wanda babu kokonto a cikin sa, shine yinin nan na ranar tashin kiyama. Inna sa'ata atatu la raiba fiha wa anna Allaha yab'asu man fil qubur. Dole kiyama za ta zo ko sannan kuma za a tashi waɗanda suke cikin kaburbura. Fa aba zalimuna, amma azzalimai duk da haka sai suka ki karɓan wannan magana, illa kufuran, kawai suka doge dai sai kafirci. Allah sai kulka ce da su, law antum tamlikuna khaza'in rahmat rabbi, da a ce ku ne kuke mallakar taskokin Ubangiji na rahama, la amsaktum, to da kun kulle taskokin, khashyatal infaq, dan jin tsoron kar ku ciyar saboda tsabagen rowar ku. Wa kana al insanu katura, shi dama dan adam marowaci ne, shi dama dan adam kwauro ne da shi, ko gidansa wani lokacin sai yayi kwauro, to balantana kuma titi. An gane ko? Amma taskokin Ubangiji na arziki bai danka mukullansa a hannunku ba, dan in an danka a hannun bil adama to sai a shiga wahala. Ruwan sama babbar taska ce, sai ya kasance ba a danka ta a hannun wani malamin kimiyya ba da zai murza wata na'ura ya kasance girgije ya kama ya zubar da ruwa a inda ake so. Tabbi da Afirka mun gama yawo ai, da Saduwal sun gama yawo, yawa zai musu ruwa kuma. Man fetur shi ma wannan wani arziki ne gagarumi, taska ce ta Ubangiji a cikin ƙasa, sai Allah ya ajiye ta inda yake so. Da a ce a hannun dan adam take da ba mu samu ba. Haka kuma tsirrai da ke fitowa, duk wannan taskoki na rahama ba sa hannun kowa. To kuma haka rahama da za ta sa ka samu shiga aljanna, taska duk makullan a hannun Allah suke. Da a hannun mutane suke ai da wani zai tsaya ne daga ahlu baiti sai ahlu baiti. Da haka yanzu ko wani ya ce maka yana da makullin taska na gafara a hannunsa, kawai ya maka abin nan ne, ya yaudare ka ne, ya bata ma lokaci, ya bata kansa lokaci. Ai sai ka ce masa to kai tunda ka ce kai dan aljanna ne ko ku ko lahira can gurin, sai kai masa kalubalantar da aka yi wa Yahudu. Yahudu suka ce su a aljanna tasu ce, suka ce nanu abna'ullahi wa ahibba'u, suka ce lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara, suka ce lan tamassana an-naru illa ayyaman ma, duk da'awa arida, da'awa da'awa suka yi ta yin kaza, da'awar kaza, da'awar kaza.
Allah ce qul in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allah khalisatan min dunin nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. Tunda dai lahira ta ku ce, ku kuke da shiga a can, ku kuke da fada, ku kuke da uwa a murhu, wanda ke da uwa a murhu ba zai ci tuwansa ba miya ba, tunda abin haka ne ku goraci mutuwa. Fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqina, ku goraci ku tafi mana, ashe nan wahala kuke. Sai ka je motar ka an bula man fetur a samu da kyar, a yi ruwan sama ya jika ma gida ya hana ka fita, ɗakin ka yi yoyo ya yi zuba, wahalhalun duniya ga sanan gurin, a kai ka asibiti ko a Turai ko a gida, duk ba wahala bace ba wannan. Ka tafi can gurin mana, ka je ka shiga aljanna ka huta, tunda ka ce kai dan aljanna ne. Kaga ba zai yadda tafi ba, ya fi ka san rayuwa kuma, ya fi ka san rayuwa. Kamar wani malami a Kano ya samu wai ya tara waɗansu masu arziki, yake ce musu to shi ya buɗo a cikin wani littafi yanzu kiyama duka duka bai fi wata ɗaya ba, saura wata ɗaya kiyama ta tsaya. Amma sai ya nuna wani daga cikin 'yan kasuwar ya ce amma abin da yake so a sai masa mota. To ina za ka da ita motar kuma? Kiyama za da ita ko ina za a? Ya ce wallahi ba dan ya ce ya sai masa mota ba, shi ya yarda lalle kiyama saura wata ɗaya, saboda yadda suka yarda da malaman kiyama saura wata ɗaya ko mako ɗaya kawai. Amma cewa a sai masa fijo sabuwa, to shi ne ya mayar masa da tunaninsa da wa kana al-insanu katura, dan adam kauro ne da shi. Sai Allah ta mi.
ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات. حقيقة من بيوا أنه موسى عليه السلام آيوي guda tara mabayyana. Ayoyi su ne dangin mu'jiza da aka bashi har guda tara. Daga cikin su akwai al'asa, sannan akwai aliyad ya sa hannu fa alqa asahu fa idha hiya thuban mubin wa naza yadahu fa idha hiya bayda'u lin nazirin. Sannan kuma as-sinun wa laqad akhadna ala fir'auna bis-sinina. Sannan kuma al-bahr, an gane ko, fa wahayna ila Musa an nadrib bi asaka al-bahr fanfalaqa fa kana kullu firqin kat-tawd al-azim. An gane ko, sannan at-tufana, al-jarada, al-qummala, ad-dafadi'a, ad-dama, nawa kenan? Tara. Waɗansu malaman kuma suka lissafa waɗansu ba wannan ba, suka ce su ne dai manyan ayoyi guda tara. Amma idan kuka lura ayoyin Annabi Musa ai sun fi tara, domin kuma wa zallalna alaihim al-gamama wa anzalna alaihim al-manna was salwa, wannan ma duk ayoyi ne ai. An gane ko, ga kuma lokacin da ya je bugi dutse fan baje sadmin husna ta asra ta aina, wannan ma ayoyi ne. Sai suka ce ayoyin da ake nufi da guda tara waɗanda aka bashi dan zuwa wajen Fir'auna da su, banda waɗanda aka yi wa banu Isra'ilawa daga baya, wannan su ne guda tara, wanda wancan da muka lissafa a baya duk sun shafi waɗancan, sun shafi Fir'auna kenan. An gane ko, fas'al bani Isra'ila iz ja'ahum, tambayi banu Isra'ilawa lokacin da Annabi Musa ya zo musu. Fa qala lahu fir'aunu, sai Fir'auna ya ce da shi inni la zunnuka ya Musa mashura, lalle ina tsammanin kai Annabi Musa mai sihiri ne ko an sihirce ka. Qala sai ya ce laqad alimta ma anzala haula'i, ka san ba wanda ya saukar da wannan ayoyi illa rabbus samawati wal ardi, sai ubangijin sammai ubangijin kasa. Basaira, ya saukar da su ne a matsayin hujjoji. Wa inni la azunnuka ya fir'aunu masbura, lalle ina kyautata san kai fir'auna ɗin nan halakakke ne. Ka ƙarfin azima kenan, shi yasa da'iya ba tsoro. Kaga shi kadai ne, ga kuma fir'auna mai mulki ne, ka ta fara mulki. Yace wa inni la azunnuka ya fir'auna masbura. Fa arada an yastafizzahum min al-ardi, sai fir'auna ya so ya wulakantar da banu isra'ilawa min al-ardi. Eh.
فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا. وقلنا من بعده لبني إسرائيل الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Fa arada an yastafizzahum min al-ardi, sai Fir'auna ya so ya wulakantar da banu Isra'ilawa min al-ardi, ya kore su daga Misr kenan. Fa gharaqnahu, Allah ce sai muka dulmiyar da shi wa man ma'ahu jami'a, da duk wanda suke tare da shi cikin ruwa. Wa qulna min ba'dihi li bani Isra'ila, bayan halakar da Fir'auna sa'an nan sai muka ce da banu Isra'ilawa uskunul arda, ku je ku zauna a ƙasar Baitul Maqdis. Waɗansu suka ce a ku zauna a ƙasar Misra, waɗansu suka ce a ku zauna da inda ku so a duniya. Fa idza jaa wa'dul akhirati, idan alkawali ya zo na ranan lahira, ji'ina bikum lafifa, a duk inda kuke za mu zo da ku lafifan, a garwaye da juna, a haɗe da juna, shine lafifan. Ko da wani ku yana Misra, wani na Baitul Maqdis, a tashin kiyama da za a haɗa ku gaba ɗaya. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal, da gaskiya muka saukar da wani alqur'ani, da gaskiya kuma qur'anin ya sauka. Ba mu turo ka ba illa mubashiran wa nazira, face ka zanto mai bushara, ka zanto mai gargaɗi. To abin da muka faɗa da daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. To. Kaga da kaga na manta bai shiga cikin abin nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam mai tambaya ta farko yake cewa ka yi bayani cewa idan mutum ya yi addu'a ba za a taɓa karɓar addu'arsa ba sai ya cika wasu sharaɗai na addu'a. Yake to malam yana so a ɗan gaya masa ko da kaɗan daga cikin sharaɗan addu'a.
Daga cikin sharuɗan da ke sa karɓa addu'a, na farko kar mutum ya kirayi kowa sai Allah, ma'ana baya halatta mutum ya yi shirka. Na biyu kuma daga cikin sharuɗa ya kasance abin da mutum ya roƙa abin da an yi masa izinin ya roƙa ne a shari'ance. Idan ka roƙi abin da ba ka izinin roƙon sa ba za a biya maka bukatan ka ba. Kamar yanzu ka roƙi Allah ya turo ka annabi, kaga an riga an rufe ƙofar annabta, wannan bukatan ba za ta biya ba. Ko ka nema a baka makaman mahamuda wanda aka yi wa annabi alkawalin sa, kaga ba za a baka wannan ba ko ka roƙa. Sannan kuma ya kasance mutum yana cin halal, wannan duk yana daga cikin ababen da za sa wato abin da ke cikin sharuɗan addu'a. Ci gaba.
Na'am, mai tambaya ta gaba yake cewa malam akwai wani hadisi da ya gabata yake cewa ka nemi duniyarka kamar ba za ka mutu ba, kuma ka dukufa wajen neman lahira kamar cewa za ka mutu gobe.
Wannan hadisi ne da'ifi. Ci gaba.
Akramakallahu, mai tambaya ta gaba yake cewa menene hukuncin idan wani abu ya bata sai a cikin wata unguwa ko wani gari, sai mutanen wajen su taru su ce za su daga alkur'ani, da wanda ya ji da wanda ya gani bai yi magana ba, duk qur'ani ya abin nan nashi?
Wannan bai halatta ba, bid'a ne yin haka. Hanyoyi za a bi na shari'a da dabara don a gano mai laifi. Idan an gano mai laifi kuma a masa hukuncin da ya dace. Amma kar a yi wata hanya ta sihiri ko tsafi domin cutar da wani dan adam, bai halatta ba.
Mai tambaya ta gaba yake cewa shine yana da aboki, abokin nasa yana da aure, suna zuwa tare gidansa. To har idan ya kasance shi ma din baya nan, dan saboda amana sai ya je ya gaida iyalinsa. To yaya wannan al'amari?
Idan ya je kare shiga ciki, sai ya tsaya daga waje ya ga yadda su. Wa za sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab.
Malam mai tambaya ta gaba yake cewa mutum ne yana da 'ya'ya kuma yana da dukiya, amma lokacin da yake da rai yayi matuƙar bakin kokarinsa domin ya tarbiyantar da su tarbiya ta musulunci. Bayan ya rasu sai suka fanɗare kuma suka dinga zuba, suka dinga almubazzaranci da dukiyar. To yaya hukuncin wannan mutumin shi ɗin?
In dai ya iyakacin kokarinsa wajen tarbiyya su ne suka kangare daga baya, to wannan wala tazru wazratun wazra ukhra. Amma in yayi sakaci tun farko wajen tarbiyya, to wannan ba zai rasa rabo ba a cikin wannan laifukan da suke yi ko da bayan mutuwarsa ne.
Mai tambaya ta gaba yake cewa shi ma'aikacin gwamnati ne, albashin da ake bashi bai taka kara ya karya ba. To zai yiwu ya hijira ya bar ƙasar nan don saboda gudun cin hanci?
Ya je ina? A sai ku tambaye shi na za shi in ya hijira. Wani ka'idoji kuma zai bi wanda zai cika na sharuɗan hijira? Akwai wanda suke yin hijira ai ta barin ai ta aiki ko su kuma waɗansu ƙasashe da aiki. Wannan in ya samu ya tafi sai je aikin sa a wata ƙasa ba laifi, in ya samu aiki a wata ƙasa. Har kafin lokacin da Allah zai ba mu da shugabanni na gari waɗanda za su gyara harkokin aikin gwamnati ta yadda ma'aikatanmu ba za su rinka gudu ba.
Mai tambaya ta gaba yake cewa iyayensa duka biyu sun rasu. To in ya zo bai san irin yadda zai musu addu'a, yake malam ya dan taimaka masa da sigar yi musu addu'a.
Ya ce Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya rahamshe su. Kowa ka yi faɗa addu'a ce wannan. Ba abin da ya wuce ka ce Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya rahamshe su, Allah ya yafe musu zunubansu. Allahumma ghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum, har zuwa ƙarshe. Shine abin da mutum zai yi.
Mai tambaya ta gaba wata 'yar uwa ce take cewa ita tana da bashin azumi guda 10 don saboda jinin al'ada. To he ta rashin lafiya har shekara ya zo, har wata shekara ta sake zagayowa ta ba ta da lafiya. To yaya za ta rama wannan azumi kusan na shekara 2?
In ta samu lokaci ta samu sauƙi sai ta rama, kuma ramuwa ne kawai akan ta, ba za ta yi wani ciyarwa ba, ko shekara 10 ta yi ba ta rama ba dai ramuwa ne akan ta. Ba a haɗa mutum tsakanin ciyarwa da azumi. Yadda ka san ba a haɗa maka tsakanin taimama da alwala lokaci guda a ce ka yi taimama ka yi alwala, to haka ba a haɗawa tsakanin ciyarwa da azumi, ko dai ka yi azumi ko ka yi ciyarwa, amma shari'a ba ta haɗa guda biyun. Shi yasa yana daga cikin kiyasi wanda yake wa za ka lura da shi, a ce a haɗa maka nan take ka yi ciyarwa ka wannan, to ba da wani hadisi guda ɗaya da za ka dogara da shi kan wannan, domin asalan ciyarwa ana kawo ta ne ta zanto a madadin azumi. Haza badlu haza, wato al-it'am badal ne min as-siyam. Idan mutum ba zai iya yin azumi ba ko wani abu sai ya ciyar. To amma a ce ga azumi ga ciyarwa a hada ma lota ke ba zai yiwu ba.
Malam ya tambaya ta kusa ta ƙarshe yake cewa shine ya auri budurwa, bayan sun zauna wata 5 sai ta haihu, to dan nashi ne?
In dai wata 5 ne ba nashi ba ne ba. In dai wata 5 ne, in an kai wata 6 zuwa abin da ya sama to ya zama nashi. Karan manta jama'a, gobe idan Allah ya kai mu akwai ɗaurin auren Malam Sa'idu a nan gurin bayan an yi sallar Juma'a. Wato mufaja'a kenan, in ji Laraba suka ce mufaja'a, abin da ba zato ba tsammani kawai a sanar da kai shi da zarar an yi Juma'a nan gurin. Wanda ya ja muku baki, yasa jan bakin yau ka ja na gyare-gyare, amma jan bakin gobe kuma.
Mai tambaya ta ƙarshe yake cewa malam shi ne yana cikin wahalhalu masu yawa, a taimaka masa da addu'a. Kuma wata yar uwa tana cewa tana neman haihuwa, ita ma taimaka mata da addu'a. Kuma wani yake cewa cikin addu'a sai yana yin addu'a yana tambaya Allah ya baki dukiya mai yawa kamar dukiyar Karuna, to a cikin shari'a akwai laifi?
Akwai laifi. Akwai laifi ka ce a baka dukiya irin ta Karuna. Dukiyar Karuna kaga halakar da shi ta yi. Yanzu ina amfanin ka roki wannan? Har kullum abin da zaka roka, ya Allah ba ni arziki, arziki mai albarka. To idan ka ce arziki mai albarka sai ya zanto ya wadace ka da bukatunka da na iyalinka da na kowa, sannan kuma bai kautar da kai daga kan tafarki madaidaici ba. Waɗanda ba su da lafiya kuma ko a gida ko a asibiti, Ubangiji ta Allah ya ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah shi kara musu, bukatunmu gaba ɗaya Allah shi biya mana. Wassalamu alaikum warahmatullah.
من خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن.